Jihar Zamfara ta bankaɗo ma'aikatan bogi har 2,363. Mai Martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda ya yi kira ga 'yan jaridu kada su yi ƙasa a gwiwa duk rintsi duk wuya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Addis Ababa domin halartar taron ƙungiyar shugabannin ƙasashen Afirka karo na 38. Hukumar zaɓe ta jihar Katsina ta fara raba kayayyakin zaɓe ga ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a labaran ZTV sashen Hausa tare da ni Hauwa Ayu Ladan. Gwamnatin jihar Zamfara ta bankaɗo ma'aikatan bugi har 2,363. A cikin wani rahoto da kwamitin tantance ma'aikata da Gwamna Dauda Lawal ya kafa ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata Barista Ahmad Liman, ya ce kwamitin ya kuma gano ƙananan yara har 222 da suke karɓar albashi. Kwamitin ya yi bayanin cewa an tantance ma'aikata 27,109 da ba su da kowace irin matsala, yayin da aka samu ma'aikata 182 da suka cancanci yin ritaya. Haka ma kwamitin ya shawarci gwamnatin jiha da ta dakatar da ma'aikata 207 da suka ƙi bayyana a gaban kwamitin. Idan dai za a iya tunawa, Gwamna Dauda Lawal ya kafa kwamitin tantance ma'aikata domin yin garan bawul ga aikin gwamnati da manufar samar da walwala da jin daɗi ga ma'aikata, musamman biyan sabon tsarin albashi na naira 70,000 da gwamna ya alƙawalanta fara biya a watan Maris. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya nanata ƙudurin da yake da shi na farfaɗo da martabar kasuwanci a jihar Zamfara. Gwamnan ya furta haka ne a ranar Talata a lokacin da yake aza tubalin ginin kasuwa ta zamani a mazaunin tsohuwar kasuwa da ke Gusau. Ya ce gwamnatinsa za ta fito da hanyoyin taimaka ma 'yan kasuwa kamar yadda ya alƙawalanta. Dr. Dauda Lawal don haka ya yi kira ga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa da su ba da cikakken goyon baya da haɗin kai wajen ganin haƙarsa ta cimma ruwa.
Wannan kasuwa ne idan aka gama ta, tana da asibiti, tana da masallaci, tana da wurin cin abinci da shaguna daban-daban da kuma section daban-daban. Kuna abin Allah ya kiyaye aka samu gobara da makamantansu, akwai fire brigade a cikin wannan wuri wanda da ikon Allah duk abin da ya faru za a iya kai agaji cikin gaggawa.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa a birnin Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, domin halartar taron ƙungiyar shugabannin ƙasashen Afirka karo na 38. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan yaɗa labarai da tsare-tsare, Mrs. Bayo Onanuga ne ya sanar da hakan a cikin wani bayani da ya fitar a sanyin safiyar Juma'a. An shata gudanar da taron daga ranar 14 zuwa 18 na wannan watan. Ya ce taron zai mai da hankali ne akan lamuran da suka shafi shugabanci, tsaro da lamuran siyasa da suka dabaibaye ƙungiyar. A ƙoƙarin da yake na inganta sha'anin ayyukan gwamnati, gwamnan jihar Zamfara ya naɗa sabbin manyan sakatarori guda 12. A cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Malam Abubakar Nakwada ya fitar, waɗanda aka naɗa sun haɗa da Dr. Yakubu Sanusi, Maryam Shantali, da Sa'adatu Abdu Gusau, Suwaiba Ibrahim Barau, Rilwanu Musa da Sanusi Bello. Sauran sun haɗa da Muhammad Salihu, Sani Abubakar, Hassan Shehu, Injiniya Haruna Dikko, Dr. Abubakar Muhammad da kuma Aminu Almajir. Sanarwar da ke ɗauke da sa hannun Suleiman Ahmad Tudu, mataimaki na musamman ga sakataren gwamnati akan yaɗa labarai, ya ce Gwamna Dauda Lawal ya yi kira ga waɗanda aka naɗa da su yi amfani da ƙwarewa wajen kawo sauyi mai ma'ana. Mai Martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda Dr. Sanusi Muhammad Asha ya yi kira ga 'yan jarida da su gudanar da ayyukansu a kan tsarin doka duk da ƙalubalen da suke fuskanta. Basaraken ya yi wannan kiran ne a lokacin da ya karɓi ayarin shugabannin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara da suka kai masa ziyarar jajantawa a fadarsa. Ya ce kasancewar 'yan jarida a matsayin idanun talakawa da ma shugabanni, akwai buƙatar su ƙara sadaukar da rayuwarsu wajen wayar da kan al'umma da kuma yaɗa sahihan labarai.
A madadin wannan masarauta da dukkan al'ummar mu, muna godiya. Allah ya saka da alheri, kuma Allah bar zumunci, kuma da kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Kuma nan na aiki da kuke na jarida, Allah ya ba ku ikon yin amfani da shi don ceto wannan jihar tamu da kuma faɗakarwa ta hanyar da zai kawo mana ci gaba ga wannan jiha da ƙasa baki ɗaya.
Ya kuma gode ma shugabannin ƙungiyar bisa kulawar da suke nuna ma masarautarsa, inda ya roƙi Allah da ya saka musu da alkhairi. Da yake jawabi tun daga farko, shugaban ƙungiyar, Comrade Ibrahim Musa Mai Zare, ya ce sun ziyarci fadar ne domin jajantawa bisa ibtila'in gobara da ya sanadiyar mutuwar ɗalibai 17. Ya kuma jinjina ma basaraken bisa sadaukar da kai ta hanyar hidima da kuma ƙoƙarin haɗa kan al'ummar masarautar Ƙauren Namoda. Comrade Ibrahim Musa Mai Zare ya baiwa masarautar tabbacin ɗorewar kyakkyawar dangantaka da ke tsakanin ƙungiyar 'yan jarida da masarautar.
Ya tamu ta ji abin da ya faru a kwanakin baya a wannan masarauta ta mai albarka na rashi da kuma a ibtila'in da ya faru na ɗalibai almajirai mutum 17 da aka rasa da kuma wanda suka ji. Alhamdulillahi, an ɗauki labarai da dama, muka ga ya dace a mu kawo mu zo mu jaje da kuma ta'aziyya akan wannan babban rashi da wannan masarauta ta yi. Tabbas mun sani ilimi babban abu ne, musamman abin da ya shafi matasa. A yaran ne ƙanana Allah ya kama wannan abu. A wannan ƙungiya tamu ta 'yan jarida ba mu zauna kawai mu ta abin gaba, yana da kyau mu dinga sada zumunci.
Hukumar zaɓe ta jihar Katsina ta fara rabon kayayyakin zaɓe zuwa ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar a ranar Juma'ar nan. Da yake jawabi ga manema labarai, shugaban hukumar zaɓe ta jihar Katsina, Malam Lawal Alhassan, ya ce rabon kayan na daga cikin shirye-shiryen da hukumar ke yi domin gudanar da sahihin zaɓe. Ya ce hukumar ta ɗauki malaman zaɓe 20,000 tare da ba su horo akan yadda za su gudanar da zaɓen. Ya yi kira ga al'ummar jihar da su ba da goyon baya da haɗin kai domin gudanar da sahihin zaɓe a ƙananan hukumomin da ke jihar Katsina. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran kenan. Amma kamin in yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta bankaɗo ma'aikatan bogi har 2,363. Mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauren Namoda ya yi kira ga 'yan jaridu kada su yi ƙasa a gwiwa duk rintsi duk wuya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Addis Ababa domin halartar taron ƙungiyar shugabannin ƙasashen Afirka karo na 38. Hukumar zaɓe ta jihar Katsina ta fara raba kayayyakin zaɓe ga ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar. Ni Hauwa Elu Ladan nake cewa mu kwana lafiya.